Da dare yayi kuwa na je na aika kiranta, kasancewar ita ustazuwa ne kuma babansu irin mai tsananin nan ne. Ba ta riƙe waya, sai na aika kiranta, aka tambayi wane ne, na ce a gaya masu ni ne Abba ba ka ji. Amma dai Abba na ce a gaya masu Abba ne. Sai ga ta kuwa ta fito ba daɗewa, tana gani na ta yi wani farin ciki, ta ce wallahi da na ganka na ji daɗi sosai. Na ce gaskiya ne. Muka koma gefe, na ce babanku yana nan ne? Ta ce a'a, ya fita. Sai wurin ƙarfe 9 zuwa 10 yake dawowa. Na ce to ba yayanku baya nan? Ta ce yayansu ya koma makaranta da yake yana karatu a jami'a. Na ce to gaskiya abin ya yi kyau, mu ɗan shiga duhu mana. Ta ce menene ala? Na ce nono zan taɓa, mu shiga duhu, kin san ba zai in taɓa a haske ba kar wani ya gani. Ta ce to. Muka matsa dab da zauren gidansu. Ta shiga daga ciki, ni kuma na tsaya. Na ce mata kin ga hankali na bai kwanta nan ba, mu fito waje kawai. Ta ce min kai ka cika tsoro. Na ce ba tsoro ba ne, ba na son ɓata miki suna ne. Ta ce to shikenan. Muka fito kuwa akwai wani ɗan sokawai a nan kusa da gidan nasu, muka zauna cikin duhu. Muna zaunawa kuwa ta ɗaga min hijabi. Kawai na sa hannuna na ji ko riga babu, kawai ashe doguwar riga ta sa sai zani da ta ɗaura. Na ji nonon nan suntuma suntuma da su. Na ce ya haka ba riga? Ta ce min ana ce min kai ne ai na fito da shiri. Na ce, ta ce min ai ko wando ma bata sa ba. Taɓa ka ji. Na miƙa hannuna na shafa saman durin nata, na ji shi haka babu wando. Na ƙara sa hannuna cikin zanin na shafa, na ji bakin durin a buɗe. Na ce kai gaskiya mutuniyar wallahi kina yi na. Ta ce min sosai kuwa. Ai ni da kai babu rabuwa. Muna nan tif da taya. Na ce mata to shikenan. Ita ma ta ce min ni ma ba ni in taɓa mana. Na ce me za ki taɓa? Ta ce bura mana. Na ce to shikenan. Haka nan na nuna mata, na ce gashi nan ki taɓa. Ta sa hannunta saman wandona. Ta matsa, ta matsa, ta matsa. Sai ta sa hannunta ta cikin wandona, ta zura hannunta. Tana min wasa da kan kaciya. Na ce kai gaskiya yarinyar nan wallahi ina ma a ce yanzun nan za a aike ki wani wuri mu shiga wani lungu ko ruwa ɗaya in miki. Ta yi dariya ta ce wallahi to ai mu ba a aiken mu ne da daddare. Ta ce da dai za ka iya ne anjima. Na ce maka in ka zo anjima ka hauro. Na ce ke ki kalli tsawon katangan gidanku wannan kantamemen gida. In dai ba tsafi nake ba ta ina za a yi iya haura wannan katanga? Ai ko ɓarawo sai ya kalli gidanku ya bar shi. Sai kuma ban taɓa shiga gidanku ba, ta ya za a yi in ga ɗakin ki? Ta ce min to shikenan. Yanzu dai gobe tun da safe idan zan kai ma kakanmu abinci, abincin kari, dan tun da asuba in aka tashi sallah muke yin abinci da sassafe ƙarfe 6 zuwa 7 sai in je in kai mata. Kullum ne kuma zan biyo idan na dawo. Na ce a'a, ni ma burana tana irin ƙarfin nan da sassafe. Abin da za a yi kawai shine ki biyo in miki ruwa ɗaya shaf shaf, ba ɓata lokaci. Zan miki ruwa ɗaya na safe, idan kika je kika dawo sai in ƙara miki wani ruwa ɗaya. Ta ce to shikenan. Ta ce amma ba ka tunanin ya kamata mu yi wani abu? Na ce wani abu ya kamata mu yi? Ta ce ya kamata mu yi abin da kar fa ka zo kai mun ciki, saboda ka ga a unguwar nan namu 'yan mata uku duka suka yi ciki. Na ce mata kar ki damu, akwai yadda zan yi in samo maki wasu ƙwayoyin da za ki riƙa sha saboda kar ciki ya shiga asirin mai tuni. Ta ce to cin da kai mun ɗazu kuma fa ya za a yi? Na ce mata ki kwantar da hankalinki, shi ma akwai wanda zan baki. Shi dama sai an ci mace take shan shi ba wai kafin a ci ta ba ne. Ta ce to da Allah ka kawo mun, ka aje min na yanzu ka neme shi da daddaren nan. Gobe da safe ina zuwa kana min ci ɗaya nan sai ya sha. Na ce a'a, ki bari sai dai kin dawo na miki ci na biyu sannan sai ki sha gaba ɗaya. Kin ga da na yau da wanda aka yi na farko da wannan duka sai ya haɗa duk ya kashe su. Ta ce in fa kar ka je ka sa ni wallahi in shiga cikin tashin hankali. Na ce wallahi ba wani tashin hankali, kwantar da hankalinki. Ta ce to shikenan. Haka muka zauna a cikin duhu, tana riƙe da burata tana murza min ita, hannunta na cikin wandona, ni kuma ina shafa ƙirjinta, can kuma sai in sauke hannuna in shafo durin nata. Haka muka zauna cikin duhu muka yi shiru ni da ita. Sha'awar mu sai ƙarfi take ƙarawa. Mu kaɗai muka san abin da muke ji. Na ce kai gaskiya da a ce ke matata ne fa ko wallahi wuni zan yi ina cinki. Ta ce kuma shikenan ba ka da aiki sai ka zauna ka ta cin duri. Ce ai komai ana hutawa. Na ce wallahi yadda kike da daɗin nan ni ba buƙatar in huta. Ta ƙyalƙyale da dariya. Haka muka ci gaba da hirar mu.
Domin na je ne irin ƙarfe 8 da kwata ɗin nan haka. Mun kai wurin awa ƙarfe 9 da 'yan mintuna, wurin awa ɗaya da wani abu ina shashafe ta. Haka muka zauna a cikin duhu, kuma ranar sa'a muka yi, ba wanda ya zo wucewa balle irin motocin nan da suke haske mutane su wuce. Sai muka samu haɗin kai ba wani bayani. Da ƙarfe 9 ta wuce da wurin rabi sai ta ce min kaga bari in shiga gida kafin abban mu ya dawo. Na ce to shikenan. Yanzu ko kiss mana in ɗan yi miki. Ta ce to shikenan. Ta tashi tsaye. Ni ma nan muka ƙara shigewa cikin duhu, na kamo ta na rungume ta. Ita kuma tana riƙe da burana. Haka na tsotsi bakinta, na ci gaba da tsotson bakinta, ina shafa ɗuwaiwukanta a hankali a hankali, na shafa ƙirjinta. Ta kuma tana riƙe da burana tana gogawa. Bayan na tsotse ta sosai sai na ce to yanzu ya kamata a ce ki shiga gida. Ta ce min wallahi kamar kan mu rabu masoyi. Na ce kai ai ni ma bana son rabuwar nan da muke, wallahi bai kamata a ce muna rabuwa ba. Na ce to kin san mu Hausawa ne, al'adarmu da kuma addininmu bai kamata a ce muna irin wannan abun ba, ba laifinmu ba ne wallahi, ƙarfin balaga ne yake damun mu. Ta ce haka ne masoyi. Har na juya zan wuce ta ƙara riƙon ta ce ni bai ishe ni ba, ƙara min. Haka na zo na ƙara tsotsanta, na tsotse ta, na tsotse ta, na tsotse ta, na murza nono, na murza nono sosai da sosai. Ta ce min dan Allah wa ba inda za mu je ne kaɗan yi min ci ɗaya. Ta ce wallahi tun ɗazu kaga da muke zauna muke zaman nan da muka yi dama ruwa ɗaya kai mun wallahi, gashi kuma yanzu Abba zai iya dawowa kowane lokaci. Na ce haka ne, ki shiga gida kar ya dawo ya same mu. Ta ce to kaman kan mu rabu, tana riƙe da burana har sai da ta shigo haske. Na ce ke sake mana kawai wani ya ga abin da kika kamo. Ta saki tana dariya. Haka ina kallon ta har ta shiga gidansu. Sannan ni kuma na bi ta cikin duhu na koma gida. Na koma na kwanta. Ina tunanin abubuwan da muka aikata, na ce kai gaskiya yarinyar nan tana so na. Amma ba ma haka nan ba, su me yasa ustazan nan in dai suna son ka za ka kwashi banza sosai da sosai. Haka na ci gaba da tunaninta, burata tana son kare yayin da ita kuma ta koma gida. Na ta muradin gari ya waye saboda ta zo in mata ruwan farko, saboda tunda na ci durin yarinyar nan ba zan ƙyale ta ba. Ita kuwa da ta koma gida bayan ta je ta yi shirin kwanciya, kasancewar ɗakin su ita ce babba a mata, sauran ƙannenta kuma duka ƙanana ne. Ta kwanta tana tunani. Mu haɗu a kashi na gaba. Ustazuwa ko.